Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa da maza da mata. Na kwana biyu ban ce wani abu ba. Duk da ni dai na riga na yi alkawari a kaina dai ba zan ƙara kare kaina ba, ba zan ƙara kuma fitowa in ce wani abu domin in yabi kaina ba. Sai dai wani ko wata su fito su kare ni. Amma yau da na tashi, sai na tashi na ga wani abu da ake faɗa kan Jaruma Empire. Ba zan iya yin shiru ba gaskiya, no matter what. Jaruma Empire tana yin abubuwa da dama, amma hakan bai sa jama'a su yabe ta ba, sai dai ka riƙa jin zagi da cin mutunci. Amma waɗanda take yi waɗannan abubuwan fa, su fa suna ci mata albarka, suna yi mata addu'a. Ni kuma na ɗaya daga cikin waɗannan mutane, saboda lokacin da zan yi aure, Jaruma ta bani gudunmuwar ₦500,000. Kuma ina da amfani da sana'ar da nake yi, Jaruma za ta iya amfani ta hanyar sana'ar da nake. Jaruma za ta iya amfani da ni ta hanyar sana'ata ta ci riba. Misali, tana yin abubuwa da yawa waɗanda ya kamata za ta iya biya na in yi mata talla. Da haka a kan abin da ta yi min, idan Jaruma ta zo ta ce yanzu, "Adamu, da Allah ka yi min tallan abu kaza nawa, ko ga wani ƙawata, ko ga wani ɗan uwana yana sai da kaza, ko yana da kamfanin kaza, ka yi masa talla," zan yi ba tare da na ce ta biya ni ba. Kuma ba mamaki tallan za a iya biya na miliyan 1, miliyan 2, 500,000. Amma tun da ta yi min wannan gudunmawa, ina tsammanin Jaruma ni da ita so ɗaya ko so biyu muka yi waya, sai dai mu chatting sometimes. Kuma wasu yawanci ma ni ne zan ce mata, zan mata magana lokacin kafin haihuwanta ya da haihuwanta ne, mata barka da shauransu. Bata taɓa ce in yi mata wani abu saboda ta yi min alkhairi ba. So duk masu magana a kanta, irin magana mara kyau ko magana masu irin wannan, magana ta gaskiya shine mu dai, magana ta gaskiya shine mu dai da ta yi mana, don na san ba ni kaɗai bane, ta yi wa mutane da dama. Kuma mu ma da ta yi mana, mu ma mun yi wa mutane da dama, kuma mun ji yadda ake ji. Za ka yi abin arziki, amma 'yan arewa za su yi ta zagin ka, su riƙa nema su mai da abin cewa ƙarya ne, baka isa ka yi ba, ko kuma ma ƙarya ne dai da shauransu. So irin wannan abin ina gani kamar duk lokacin da masu zagin matsayinsu ya kai wannan gurin da za su iya yin kyauta irin wanda muke yi ko irin wanda take yi, idan ka zo gurin sai ka gane ka riƙa jin zafin ka yi abu kuma a zo ana zagin ka a kai, kuma abin arziki ka yi, abin taimako ko da riya ne, bai kamata a zage ka ba, tunda shi wanda ka bai wa riyan zai fito, zai ji daɗi, zai je ya kashe wutan gidansa. To me yasa kai da ba ruwanka za ka fito kai wannan? Da haka Jaruma, Allah ya taimake ki, Allah ya ƙara daraja, ya ƙara nisan kwana.